يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu yammacin Asabar ce wacce ta daidai da 3 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, wadda ta daidai da 19 ga watan 5, shekara ta 2018. Wannan shine darasi na 258 daga cikin jerin giyar darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan makaranta tamu ta Darul Hadithi Salafiyya, makarantar da babban malaminmu a Sheikh Abu Abdurrahman Al-Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka gafarta mishi. Allah ka kai haske kabarin shi, ka yafe mishi kusakuran shi, matar shi da ɗan shi da sauran musulmi gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ka yafe musu. Karatun da ya wata ke da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan yan uwa ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna karatu a cikin sura ta huɗu, Suratul An-Nisa, daga cikin jerin giyar surori na Alƙur'ani, surar da muka ji cewa ta sauka bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Surar da muka ji cewa ta tattauna game da mafi yawanci daga cikin matsalolin mata, da abin da ya shafi gado, da abin da ya shafi al'amarin da ya shafi saki, zamantakewar aure da wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da haka. A jiya da shekaran jiya mun karanta aya ta 6 da ta 5, wato ta 5 da ta 6, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Da ayar da take gabanta, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Waɗannan ayoyi biyu mun bayyana su, mun fassara abin da suke kunshe da shi, mun tattauna fawaid da darussa waɗanda suke kunshe da su a jiya da shekaran jiya. A yau za mu tashi aya ta 7. Ayoyin da muka wuce bayani ne game da abin da ya shafi hukunce-hukunce da suke da alaƙa da dukiyar maraya, da abin da yake da alaƙa da yadda ya kamata a kula da maraya da dukiyar shi. Sannan wani mataki ne maraya zai kai, wace sifa ce zai siffantu da ita, sifa ta hankali da balaga da natsuwa, a ɗauki dukiyar shi a danka mashi. Sannan me ya kamata a sa'ad da za a danka wa maraya dukiyar shi? Duka mun tattauna waɗannan ajiya. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gama bayani game da waɗannan hukunce-hukunce, sai ya biyo baya da hukunce-hukunce da suke da alaƙa da gado, da yadda ake rabon gado tsakanin magada. Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana bayyanawa a kaɗaice game da cewa mata suna da gado, bayan ya ambaci cewa maza suna da gado. Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaita ambatan mata ne.
Don ya faɗakar da al'umma game da abin da aka gado tun a jahiliyar jahiliya, jahiliyar Larabawa, jahiliyar Maguzawa, na hana mata gado da hana ƙananan yara gado. Allah Maɗaukakin sarki sai amfani da wannan aya da za mu tashi a kanta wurin ture wannan muguwar ɗabi'a na danne mata da musguna wa mata da hana mata haƙƙinsu da Allah Maɗaukakin sarki ya kasa ya ba su haƙƙinsu na gado. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a aya ta 7, Allah ya ce na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا.
Ubangiji ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Allah ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Mazaje suna da rabo, suna da kaso, shine nasib din, suna da kaso mimma taraka alwalidan, na daga abin da iyayensu suka mutu suka bar musu na dukiya, wal aqrabun, ko kuma abin da danginsu mafi kusanci da su suka mutu suka bar musu na dukiya. Maza suna da rabo na gado a cikin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Haka nan mata suna da rabo cikin abin da iyayensu suka mutu suka bar musu na dukiya, ko kuma abin da danginsu na kusa suka mutu suka bar musu na dukiya. Wannan ayar, kamar yadda muka ji farkonta, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa mazaje suna da kaso, suna da haƙƙi na gado a cikin dukiyar da iyayensu suka mutu suka bar musu, su ne alwalida, wato uwa da uba kenan. Sannan sai kuma abubuwan da danginsu mafiya kusanci da su suka mutu suka bar musu na dukiya, wato danginsu mafiya kusanci su ne al'aqrabuna, wato danginka mafi kusa da kai, mafi kusa da kai, kaga wanka ko ƙaninka, wato ko kuma ɗan uwanka ko ‘'yar uwarka, ‘'yar uwarki ko ɗan uwanki, mahaifinki ko mahaifiyarki, yarki ko ƙanwarki, wanka ko ƙaninka, kaga al'aqrabu na ɗinki jam'i ne na al'aqrab. Suka ce al'aqrab ismu tafdhil ne, wato mafi kusanci da kai, shi yasa aka kawo jam'in shi ya zama al'aqrabuna, ba a ce al'aqaribu ba. Al'aqarib jam'i ne na alqarib, shine na kusa. Al'aqrabu mafi kusanci, dan ba dukkan danginka da kuka haɗa jini da su ne suke da gado a cikin dukiyarka in ka mutu ka bari, ko kuma kai kake da gado a cikin dukiyarsu ba, sai in ya zama dangantakar ta yi kusanci ƙwarai da gaske. Ina fata mun fahimci nakta da ke cikin al'aqrabuna. Allah Maɗaukakin sarki bai ce al'aqaribu ba, jam'u qarib, sai ce al'aqrabun, jam'i na al'aqrab, ismu tafdhil, wato mafi kusanci da kai mamaci, ko kuma kai mafi kusanci, wato wanda ya zan ya mutu mafi kusanci da kai. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa maza suna da nasib. Nasib shine alhaz, wato rabo, kuka ce kaso.
Suna da shi cikin mimma tarakal walidan, cikin abin da alwalidani, wato malamai suka ce humal abu wal um, su ne uwa da uba, cikin abin da suka bari na dukiya, to kai namiji kana da kaso, kana da rabo na gado a cikin wannan dukiya. Wal aqrabuna, haka nan wato danginka mafi kusanci da kai, wanda ya fi kusanci da kai, in ya mutu ya bar dukiya, to kai namiji kana da kaso na gado a ciki. Ina fata mun fahimta. Kaga mafi kusanci da kai. Shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ku baiwa kowane mai haƙƙi haƙƙin shi. Dukkan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kasa mishi kaso na gado a matsayin farali da suke cewa alfardu, Allah ya kasa ya bashi. Za mu zo mu ji alfara'id guda nawa ne. Dukkan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kasa ya bashi, Annabi ya ce ku ɗauka ku bashi. Sai ya ce fama baqiya, duk abin da ya saura bayan an ɗauki kason wani nisfi an bashi, wani sulusi an bashi, wani sulusi, wani fulufani, wance sudusi, abin da ya saura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fali'aula zakari, fali'aula rajulin zakari, wato sai a ba da shi ga mafi kusancin wannan mamacin. Kaga al'aqrabu ɗin kenan, shine aula rajulin zakari. Ina fata mun fahimta. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Haka nan mataye suna da nasib, wato wannan lamun ɗin da take haɗe da al-rijal da an-nisa, lamun ce da suke kiranta da lamun mulki, wato suna da mallakar nasib, wani kaso, wani rabo, mimma taraka alwalidan, na daga abin da iyayensu uwa da uba suka mutu suka bar musu na dukiya, wal aqrabuna, ko kuma abin da danginsu mafiya kusanci da su suka mutu suka bar musu na dukiya. Wato mata ma suna da nasu kasan, suna da nasu rabon irin yadda maza suke da nasu. Mimma qalla minhu aw kathur, cikin abin da yayi kaɗan na abin da waɗannan mamata suka mutu suka bari, aw kathura, ko abin da yayi yawa. Ma'ana gadon koda kaɗan ne, yadda maza suke da rabo, to haka mata suke da kaso na gado a cikin wannan dukiya. Haka idan dukiyar ma mai yawa ce. Malamai suka ce aini kullum minhuma, kowanne daga cikinsu su mazaje da mataye suna da nasibun, wato kaso na gado, min alqalili aw alkathir, wato kaɗan daga cikin dukiya da aka mutu aka bari, ko kuma dukiyar da aka mutu aka barta da yawa. Ma'ana ba a cewa in dukiyar tana da yawa to mata da yara za su ci gado, in ba ta da yawa ba su da gado. A'a, ba a faɗin haka. Abin da ya yi kaɗan daga cikin dukiyar, haka abin da ya yi yawa. Ma'ana idan mamaci ya mutu ya bar dukiya kaɗan, to yadda maza suke da gado a wannan dukiya, haka mata suke da gado. Haka dukiyar nan kaɗan ce ko mai yawa, shine mimma qalla minhu aw kathura, abin da ya ragu, wato abin da ya saura ko abin da ya bari na gado kaɗan ne ko mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce nasiban mafruḍa, nasiban mafruḍa, rabo ne wanda yake na dole, wanda yake na wajibi gare ku ku maza ku bai wa mata, kada ku tauye musu haƙƙinsu. Ma'ana kaso ne wanda Allah ya raba ya ba kowa, ba wani ya raba ba, Allah Maɗaukakin sarki ne ya raba. Nasiban mafruḍa, kaga mafruḍan malamai suka ci ai maqtu'an mulzaman muhattaman alaihim bi taslimihi ilaihi, wato rabo ne wanda yake na dole a ware maza a ba su nasu, mata ma a ba su nasu kasan. Ina fata jama'a mun fahimta. Yanzu wannan ayar, sako mafi girma da ta zo don ta tabbatar shine lallai rusa abin da Larabawa suka tarar ko abin da aka tarar tattare da su a jahiliya, ɗabi'ar danne mata, hana mata gado, hana ƙananan yara gado.
Don haka idan wani ya mutu a cikin gida ya zan babba ne, to matan shi da 'ya'yan shi mata da 'ya'yan shi ƙanana to ba su da gado a cikin dukiya da ya mutu ya bari. Babba a cikin gida sai ya mamaye dukiya, in gonaki ne, in dabbobi ne, in kuɗi ne, in kaya ne, in gidaje ne, sai ya mamaye. Irin yadda ake yi a cikin wasu mutane a yau, a wasu yankuna, a wasu ɓangarori na wannan ƙasar da sauran ƙasashe na duniya. Ba a bai wa mata gado, hasali ma sai dai a raba ta daga cikin kayan gado. Don haka idan namiji ya mutu, to sai ɗan shi ya dubi wata cikin matan shi, ma'ana matan uban shi, sai ya ɗauki mayafi sai ya jefa mata. Don haka dukkan wacce mayafin shi ya sauka a kanta, wannan ƙa'ida su ce ta jahiliya jama'a, dukkan wanda mayafin shi ya sauka a kanta to shi kenan ta zama matar shi. Don haka matar uban shi ta waye gari ta zama matar shi. Shi yasa za mu karanta nan gaba kaɗan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Ya ku mu'minai, ya ku masu imani, kada ku auri matayen da ubanninku suka aura, sai dai fa abin da kuka yi a zamanin jahiliya wanda wannan ya riga ya wuce. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. To kaga yanzu ba maganar a kasa gado a ɗebi na mace a bata ba ne, a ita kanta tana cikin kayan gado. Haka ƙananan yara sai a danne su, sai ya zama babba a gida sai ya mamaye dukiyar gaba ɗaya. Wannan ayar ta zo ne don ta rusa wannan mummunar al'ada, wannan mummunar ɗabi'a da aka gada a jahiliya na hana mata gado. Shi yasa ku dubi hikimar da ke cikin maimaita haƙƙin mata bayan an ambaci haƙƙin maza alal istiqlal. Madadin a ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna wan nisa, ko a ce lirrijali wan nisa'i. Madadin a faɗa haka sai aka faɗi kaso na maza daban, aka faɗi kaso na mata daban, wato don a nuna maka mata ma suna da gado irin yadda maza suke da gado, ko da yake gadon namiji ya sha bamban da gadon mace. Ina fata mun fahimta. Amma dai sun yi tarayya a cikin aslul mirath, wato asali na gado, yadda zai gado za ta yi gado, yadda za ku yi gado ku maza, mata ma za su yi gado. Kaga wannan ƙwato wa mata 'yancinsu ne da tabbatar musu da haƙƙinsu waɗanda kafiran jahiliya suka tauye musu. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da haƙƙinsu, Ƙur'ani ya bayyana ya ba da labari. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lil rijali nasibun, mazaje suna da kaso, suna da rabo, min ma tarakal walidan, cikin abin da iyayensu uwa da uba suka mutu suka bar musu na dukiya, wal aqrabun, haka cikin abin da danginsu mafiya kusanci da su suka mutu suka bar musu na dukiya. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, haka nan mata suna da rabo cikin abin da iyayensu suka mutu suka bari na dukiya, wal aqrabuna, haka abin da danginsu mafiya kusanci da su suka mutu suka bar musu na dukiya, mimma qalla minhu aw kathur, kaɗan na daga abin da aka bari na gado, aw kafura ko mafi yawa, ma'ana suna da gado a ciki ko kaɗan ne ko mai yawa. Nasiban mafruḍa, rabo ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta a ɗauka a ba kowanne da gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kasa ya bashi. Malamai suka ce a cikin wannan ayar akwai wasu abubuwa guda uku da ya kamata a lura da su. Abu na farko, wannan ayar tana nuna mana aslul al-ishtirak bainar rijali wan nisa'i fil mirath, wato maza da mata sun yi tarayya wurin gado. Wato ba wai maza ne kadai ke gado ba, a'a, mata ma suna yin gado, ko da yake gadon maza to sama yake da gadon mata a wasu gurare. Za mu zo mu bayyana haka insha Allah.
Sannan abu na biyu, wannan ayar ta bayyana mana umumul qaraba, wato ba dukkanin wanda kake da kusanci da shi ne yake iya ya gaje ka ko kai ka gaje shi ba. Wanda kuna haɗa dangi da su, kuna iya haɗa jini da su, ko ‘yan uwa ne, amma ba mafiya kusanci ba. Wannan ayar ta bayyana cewa ashe wato kusanci na kusa shi ke tabbatar da gado sama da kusanci na nesa. Ina fata an fahimta. To sannan wannan ayar tana bayyana cewa akwai kaso na gado da ya wajaba a ɗauka a baiwa kowane namiji, haka kowace mace. Sai dai ayar a nan ta zo da ijimali, bata bayyana nawa ne za a ɗauka a ba mata ba, wani kaso ne ya kamata a baiwa uba game da gadon ɗan shi, a baiwa uwa game da gadar ɗanta ko ‘yarta, a baiwa miji game da gadon matar shi, a baiwa mace game da gadon mijinta, ‘ya'ya game da gadon iyayensu. Kaga duka wannan ayar ai bata bayyana ba. Don haka a cikin ayar malamai suka ce a cikinta akwai ijmalun nasibil mafruḍ, wannan kaso, wannan rabo wanda Allah ya wajabta a baiwa kowa. Ayar sai ta zo da hukuncin shi a dunkule, amma fa wa zalika mubayyanun fi ayatil mawarith. Wannan kaso da Allah madaukakin sarki ya raba, a baiwa wani rabi, a baiwa wani 2 bisa 3, wani a bashi 1 bisa 3, wani a bashi 1 bisa 4, wani 1 bisa 6, wani 1 bisa 8. Wannan kaso Allah Maɗaukakin sarki bai bayyana shi a nan ba, amma ya bayyana shi a cikin ayoyin da ake kira da ayatul mawarith, wato ayoyin da a cikinsu Allah ya raba gado. Ayoyi ne guda uku a cikin Alƙur'ani, kuma kai ƙoƙari ka kiyaye su. Aya ta farko ita ce ayar yusikumullahu fi auladikum. Aya ta biyu, ayar walakum nisfu ma taraka azwajukum. Sannan aya ta uku ita ce ayar karken suratul Nisa, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukht falahu nisfu ma tarak, falaha nisfu ma tarak. Waɗannan ayoyi guda uku su ake kira da ayatul mawarith. Ina fata jama'a mun fahimta. Wato ayoyin da a cikinsu ne Allah Maɗaukakin sarki ya raba gado. Kaf Alƙur'ani babu wasu ayoyi da suka raba gado kamar waɗannan ayoyi. Hatta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo ne don su yi sharhi, su ƙara bayani, su ƙara fitowa da ma'anonin waɗannan ayoyi. Amma waɗannan ayoyi su ake kira da ayatul mawarith. Ina fata jama'a mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Wannan ne ta sa jama'a, kafin mu ƙetara mu tafi aya ta gaba, ya kamata mu bayani game da rukunan gado, sharuɗin ingancin wane ya gaji wane, ko wance ta gaji wane, ko wane ya gaji wance, ko wance ta gaji wane. To sannan wasu sabubba ne ke tabbatar da gado tsakanin wane da wane. To sannan wasu abubuwa ke hana wane ya cancanta ya gaji wane amma sai a hana shi. Wasu abubuwa ne ke hana gado. Rukunnan gado guda uku ne, wato arkanul mirath guda uku ne. Rukuni na farko, akwai abin da suke kira da almuwarrith. Almuwarrith wato wanda ya bar dukiya, ya mutu ya bar dukiyar da za a gada, to shi ana kiran shi da almuwarrith. To sannan rukuni na biyu shine alwarith, wato kai da zaka gaji dukiyar wanda ya mutu zaka gaje shi, ma'ana kai din da zaka ci gado. To sannan rukuni na uku shine almawruf, wato dukiyar, tsabar dukiyar da aka mutu aka bari, gidaje, kuɗaɗe, motoci, kayayyaki na sawa da kayayyakin gida da sauransu. Kaga rukunai na gado guda uku ne. Rukuni na farko almuwarrith, na biyu alwarith, sannan na uku almawruf, wato ala wazni ismil maf'ul kenan, wato abin da za a gada. To sannan sharadi game da ingancin gado Wato akwai wasu sharuɗa waɗanda sai sun cika sa'an nan ne ya inganta wane ya gaji wane. Sharaɗi na farko, mautul muwarrith. Mautul muwarrith, shi da za a gada a samu yaƙini cewa fa ya riga ya rasu. Don kaga kan mutum da ran shi ai ba za a raba gadon shi ba, ba a ce an gaje shi ba. Don haka sharaɗi na ingancin gado ya tabbata wanda za a gada to ya mutu. Malamai suka ce mautan haƙiƙatan aw hukman, ya tabbata a haƙiƙance ya rasu, gagawar shi an kawo mana, mu muka yi mishi jana'iza, mu muka je muka kai shi makabarta aka binne shi, kaga haƙiƙatan mata fulani. Ko kuma a ce a'a, mata hukman, ko huwa fi hukmin mayyit, wato wani an neme shi an rasa shekara da shekaru, an yi shekara 5, shekara 10, an tafi gurin alkali, matar shi har ta yi takaba, har ta yi aure. To yanzu kaga a hakikance ba mu da tabbas ya mutu, amma za a hukunta shi a matsayin hukuncin mamaci. Don haka a wannan lokaci da alkali zai hukunta cewa wane ya rasu, dukiyar shi a gaje ta, matar shi ta yi takaba, to a wannan lokaci sai ya zama ya mutu, amma ba hakikatan ba. Ya mutu a yaya? Sai a ce hukman. Ina fata mun fahimta. Kaji sharaɗi na ingancin wane ya gaji wane, sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu suka ce hayatul warith. Hayatul warith, kai da za ka ci wani gado, to ya tabbata ka samu wato abin da ake kira da alhaya, shine rayuwa. Wannan rayuwar ko da ta minti ɗaya ce, ko da ta lahza ɗaya ce, ko da ta hanyar motsi ne, ko da ta hanyar kuka ne, ya tabbata kana da rayuwa bayan mutuwar wani, to sai ya tabbata kai ɗin za ka gaji wani, gadon ka gare shi gado ne ingantacce. Misali shine mutum ya mutu sai ya bar matar shi da ciki. To yanzu kaga wannan cikin aina shi ne kenan, ɗan ko ƴar da ke cikin da ake sa ran in an haife ta, to in ta zo da rai to za ta gaje shi, in ba ta zo da rai ba to kaga ba ta daga cikin waɗanda za su gaje shi ke. Shi yasa a sa'ad da aka zo haihuwa to sai a kasa kunne, sai a sa ido, sai a natsu da kyau. Wannan ƴar da aka haifo ta a yanzu ta yi kuka, kuka alama ce ta rai, hayatul warith. Ta yi motsi, ta yi fitsari. Kuma mun fahimta da kyau, jama'a? Ma'ana a samu wasu ƙara'in, wasu dalilai da ke tabbatar da wannan ƴar to ya tabbata ta zo da rai, don rayuwarta sharaɗi ne na ingancin ta gaji mahaifinta mamaci da ya riga ta rasu. Ina fata mun fahimta. Don haka da za a haife ta ta kwana ɗaya ko biyu a duniya sai ta rasu, in an tashi raba gado sai an kasa da ita. Ko mun fahimta da kyau, jama'a? Da za a haife ta ta awa 1, awa 2, awa 3, minti 30, minti 10 ko minti 5 ko minti 2, kai ko da minti 1 ne ya tabbata da ta zo da rai, to sharaɗi ne na ingancin ta gaji mahaifinta. Shine shuruɗu siha ko shuruɗu sihhatil irth, sharaɗi na biyu, hayatul warith. An fahimta? To sannan sai sharaɗi na uku na ƙarke, al'ilmu bis sababi, ya zama ana da sanin sababin da ke sa wane ya gaji wane. To shine gaba ta gaba, menene sababin da zai sa wane ya gaji wane? Wani sababi ne ke tabbatar da gado tsakanin wane da wane? Shine suka ce asbabul irthi thalathatu, sabubban da ke tabbatar da gado a tsakanin mutane biyu sabubba ne guda uku. Al'awwalu, sababi na farko, nasabun, nasaba, abin da suke kira da dangantaka, dangantaka, nasaba. To sannan sababi na biyu, nikah, auratayya. Auratayya sababi ne mai ƙarfi daga cikin sabubba uku da ke tabbatar da gado tsakanin wanda ya mutu za a gada da wanda zai yi gado.
Aure, annika. Don haka suka ce da za ka auri mace, gabanin ka tare da ita sai ka rasu kai ko ita ta rasu, to akwai gado tsaye a tsakaninku. Kai za ka gaje ta in ita ta rasu, ita za ta gaje ka idan kai ka rasu, ko da baka tare da ita ba. Ina fata mun fahimta. Me ya sababar da gado a tsakaninku shine ne annika, aure. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Abi Dawud da Sunan al-Kubra ta Imam al-Baihaqi, hadithin sahabi Malik ibn Sinan al-Ashja'i, Allah madaukakin sarki ya kara mashi yarda. Yace yana garin Kufa, sai aka zo wa da sahabi Abdullahi dan Mas'udin fatawa, fatawar wani mutum da ya auri wata mata, gabanin ya tare da ita sai ya rasu. Abdullahi dan Mas'udin sai ya tabbatar da wannan matar za ta gaji wannan mutumin. Yin wannan hukunci, yin wannan fatawa da Abdullahi dan Mas'ud yake da wuya, sai aka samu wannan sahabi ya miƙe ya ce, ina kafa Allah shaida da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci irin hukuncin da kai. Ina fata mun fahimta. Don haka aure, annika, wato yana daga cikin sababi na wani ya gaji wani. Ina fata mun fahimta. Don yanzu in kai tambaya, a sa'ad da wane ya rasu, ya auri wance sai ya rasu gabanin ya tare da ita, za ta yi mishi ta kaba ko ba za ta yi ba? Za ta yi. To in za ta yi mishi ta kaba, za ta ci gado. Ina fata jama'a mun fahimta. Don haka sababi na biyu shine annika. Sababi na uku malamai suka ce shine alwala'u, wato jibinci. Wane ya zama majibincin wane, wato wala'in wane ya zama a hannun wane yake. Abinda ake nufi da alwala shine jibinci. Ban san ya zan fassara da Hausa ba. Jibinci, wane yana jibintar al'amarin wane. In an ce jibinci, ba ana nufin wane mai gidan wane ba, mai gida a kasuwanci, mai gida a wurin aiki, a ba wannan ake nufi ba. Alwala, dan a cikin hadisi Annabi ya ce alwala, wato wala'i, abin da ke tabbatar da, wato abin da ke tabbatuwa da nasaba, to yana tabbatuwa da wala'i. Ina fata jama'a mun fahimta. Don haka waɗannan su ne sabubba guda uku daga cikin sabubban da ke tabbatar da gado a tsakanin wane da wane: nasaba, aure, wala'i. To sannan akwai abubuwa guda uku waɗanda suke hana gado, su ne mawani'ul irth. Mawani'ul irth, abinda wane ya cancanci ya gaji wane amma sai a hana shi. Abubuwa ne guda uku. Abu na farko, alqatl. Kai da za ka gaji wane sai ka tafi ka kashe shi, to sai a hana ka gadan, wato sai a hana ka ka gaje shi. Don haka ɗa ne ya kashe uban shi, kaga ai ɗa yana da gadon uba idan uban ya rasu ko? To sai ɗan ya kashe uban, to yanzu sai a hana ɗan gado. Ko mun fahimta da kyau jama'a? Wannan kisan malamai suka ce kisa ne na ganganci ko kisa ne na kuskure, babu bambanci. Inna ma wasu ne suka ce in kisa ne na ganganci to sai a hana shi gado, in kisa ne na kuskure to sai a ba shi gado. Amma mafi yawancin malamai muhaqqiquna suka ce wannan kisan ko na ganganci ne ko kisa ne na kuskure, matuƙar ka kashe wanda ya kamata ka gaje shi, to ba za ka gaje shi ba, sai a hana ka gado. Ina fata da mun fahimta. Saboda ƙa'ida da ta tabbata a bisa hasken wani hadisi wanda ƙa'idar cewa take man ta'ajjala shay'a qabla awani uqiba bi hirmani. Shine kana da gadon ubanka idan in ya rasu, madadin ka bar shi ya rasu rasuwar Allah da Annabi da ake cewa, sai kai marmaza ka shaƙe shi, sai ka ƙarasa shi don ka gaggauto da gadon shi, don ka gaje shi da wuri. To sai a yi maka ukuba ta hanyar a hana ka ka gaje shi don ka gaggauto da wani abu gabanin lokacin shi. Ina fata da mun fahimta.
Malamai suka ce kisan ganganci ko na kuskure, don wani zai iya kisan ganganci fa yadda i annahu al-khata, ya je kisa da gangan, ya kashe wanshi ko kanin shi, ko ya kashe uban shi, ko ya kashe matar shi don ya gaji dukiyarta. Ya kisa na ganganci sai ya ce ai kuskure ne. To saddan lizzari'a, don a toshe wannan kafa, in dai ka kashe wani bayan akwai gado a tsakaninku, to sai a hana ka ka gaje shi. Ina fata da ba mun fahimta. Ka ji sababi na farko ko abu na farko da ke hana wane gaji wane. To sannan abu na biyu, ikhtilafuddin. Ikhtilafuddin, idan addinin kai da zaka ci gado da addinin wanda zaka gada ya zama addini ne ya sha bambam, kai musulmi shi ba musulmi ba, ko shi musulmi kai ba musulmi ba, Allah shi kiyaye, to kaga babu gado a tsakanin. Saboda hadithi sahihi, hadithin da al-Imam Muslim ya ruwaita a cikin wato kitabu al-mawarith ko babul kitabul fara'id, annabi yake cewa la yarithu al-muslimu al-kafir wala al-kafiru al-muslim. Musulmi ba zai gaji kafiri ba. Wannan kafirin kowane iri ne, ba ma guje ne mara addini, a kirista ne, a bayahude ne, a wanda ke bautar wuta ne ko gunki, matuƙar kafiri ne, to kai musulmi in ka faɗo a cikin 'ya'yan shi, to ba za ka gaje shi ba. Ina fata da ba mun fahimta. Haka kai uban, idan ɗanka ya yi ridda, kai musulmi ɗan ya yi ridda ya bar musulunci, to komin dukiyar shi ba za ka gaje shi ba. Ina fata mun fahimta. Saboda ƙa'ida ce, la yarithul muslimul kafir wala kafirul muslim. Kafiri ba zai gaji musulmi ba, sannan musulmi ba zai gaji kafiri ba. To sannan sai abu na uku da ke hana gado, arriqu, bauta. Wane ya samu kanshi a hannun suwa ne a matsayin bawa, a matsayin wato asalin riq, wato a matsayin raqiq, to kaga ba zai gaje su ba. Ina fata mun fahimta. To sannan a Qur'ani malamai suka ce fara'id, wato kaso da Allah Maɗaukakin sarki ya kasa ya baiwa kowa waɗanda ya cancanci su yi gado, kamar yadda a ƙarshen wannan aya Allah ya ce nasiban mafruḍa. Fara'id, kaso, rabo da Allah Maɗaukakin sarki ya kasa, adadin malamai suka ce guda shida ne. Na farko akwai annisf, akwai rabi, akwai wanda yake gadan rabin dukiya, annisfu. Na biyu akwai arrubu, wanda yake gadan 1/4 na dukiya, shine arrubu, one fourth, wato 1/4 na dukiya. To sannan akwai athumun, akwai wanda yake gadan 1/8 na dukiya, 1/8, athumun. To sannan akwai wanda yake gadan athulufan, wato 2/3. In an kasa dukiya kashi uku, kashi na farko, na biyu, na uku, to kaso biyu cikin uku su ake kira da athulufani, biyu cikin uku, an fahimta? Two third kenan ko? To sannan akwai nau'i na huɗu, shine athuluth, wato 1/3 kenan, one third. To sannan sai akwai kaso na shida, shine as-sudus, wato 1/6. Ina fata mun fahimta. Waɗannan su ne abin da ake kira da alfara'id. Akwai waɗanda suke gado da fardanci, akwai waɗanda suke gado da asibci. Akwai abin da ake kira da alhajabu a babi na rabon gado. Da yake asali ba zama muka yi na rabon gado ba, na tsaya na ɗan tattauna mana waɗannan ne saboda idan mun zo karanta ayoyi na can gaba, aya ta yusikumullahu fi auladikum da ayar wa lakum nisfu ma taraka azwajukum, za mu karanta su, mu fassara su, mu fitar da ma'anarsu ba tare da mun tsaya mun raba gadon wani mamaci ba. Ina fata mun fahimta. Ba raba gadon wani za a yi ba, sai dai za mu faɗi abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya saka ya zuba a cikin waɗannan ayoyi. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Allah ya ce wa lirrijali nasibun, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun.
Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Sai Allah ya ce na'am.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Ci gaba.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan aka samu halartowar ulul qurba, wato dangi na kusa, ‘yan uwa waɗanda suke ‘yan uwan mamaci ne, amma waɗanda ba su da kaso, ba su da rabo na gado a cikin dukiyar shi. An fahimta jama'a? Idan aka samu sun zo, wal yatama, haka aka samu marayu, wato marayu na anguwa ko marayu na makwabta ko wasu marayu na daban, wal masakin, haka aka samu talakawa, hadar alqismata, suka zo inda aka tashi raba gado, ma'ana sun halarci inda za a raba gado. Ina fata mun fahimta. Alqismata shine maf'ulu bihi na fi'ilin hadara. Ulul qurba wal yatama wal masakin, wato su ne alfa'il. Ina fata mun fahimta. Ai wa idza hadara ulul qurba wal yatama wal masakin alqismata, asalin yadda jumlar take kenan. Wato idan aka samu halartowar ulul qurba, ‘yan uwan mamaci waɗanda ba su da gado a cikin dukiya da ya mutu ya bari, kaga ‘yan uwan shi na nesa ke, idan suka zo, wal yatama, aka samu marayu sun zo, wal masakin, aka samu talakawa sun zo, sun halarci alqismata, sa'ad da za a raba gadon wannan mamacin. Ina fata da mun fahimta. Kaga hadara sai ya zama fa'il, ulu shine alfa'il, sai ya zama marfu bil fi'l, wa alamatu raf'il wawu li'annahu mulhaqun bi jam'il mudhakkar salim, wa hudhifa an-nun lil idafa, al-qurba al-mudaf ilayhi majrurun bil mudaf, wa alamatu al-jarri al-kasratu al-muqaddara ala al-alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Kaga fa'il din kenan, sai ya zama waw ɗin nan wawul ataf ce. Al-yatama ma'tufun ne ala al-marfu fa huwa fi mahalli al-marfu, wal masakin ma'tufun ne ala al-marfu'i aidan fa huwa fi mahalli ar-raf. Shi yasa zaka ga an yi mishi wasali na ar-raf'u. Al-yatama wal masakinu, ai haka yake a cikin Qur'anin ku. To kaga yanzu an ambaci abubuwa guda uku: ulul qurba, dangi na kusa, dangi na kusa. Idan suka halarci, aka ce idza hadara alqismata ulul qurba, ay hadara qismata almirath, sun halarci sa'ad da za a raba dukiyar wana mamaci. Suwaye suka halarci wannan gurin? Ulul qurba, ay zawul qurba, waɗanda suke wato ‘yan uwa ne, waɗanda suke ‘yan uwa ne ga wannan mamaci, mimman laisa bi warithin, amma waɗanda ba su da kaso na gado a cikin dukiyar wannan mamacin, inda ma sun zo ne don su shaida, sun zo ne don su gani. Ina fata mun fahimta. Wal yatama, haka nan idan aka samu marayu suka halarto inda za a raba gadon wani, malamai suka ce al yatama jam'u yatim, wa huwa man mata abuhu qabla bulughihi, shine ɗa ko ya wacce ta rasu ko wato wanda ubanta ko uban shi ya rasu gabanin ya balaga. Suka ce sawa'un kana zakaran am unsa, namiji ne ko mace.
Aka samu halartowar marayu, wal masakin, haka aka samu halartowar almasakin. Malamai suka ce humul fuqara, su ne talakawa. Ma'ana an samu halartowar dangi waɗanda ba su da kaso na gado a cikin dukiyar wannan mamaci da za a raba ta a yanzu. An samu halartowar marayu, ga mabukata talakawa sun zo don su shaida raba gadon Alhaji wani ko shek wani ko malam wani ko wance. Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi umarni ya ce farzuquhum minhu, ku da kuke da kaso na gado to ku ɗiba ku azurta su da wani abu daga cikin wannan dukiya ta gado wanda waɗancan su ba su da gado a ciki, ku ɗiba ku ‘yan musu, ku ɗan ɗiba ku ba su, shi ne farzuquhum minhu. Malamai suka ce farzuquhum minhu, ku ɗiba ku ba su. Shin dole ne? Shin wajibi ne? Za mu zo mu tattauna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan kun ɗiba kun ba su, wa ƙulu lahum, kuma ku faɗa musu ƙaulan ma'arufa, magana wacce take mai kyau. Ku faɗa musu magana mai daɗi. An ɗauka an ‘yan musu, an ɗan ba su wani abu daga cikin abin da yake za a kasa na gado, sai dai su tun da ba su da shi sai aka ɗan ‘yan musu. An fahimta jama'a? To bayan an ba su, kaga kyautatawa ne a aikace, al-ihsanul fi'li, a aikace an kyautata musu. To sannan sai Allah ya umarni da a kyautata musu kyautatawa ta fuskar zance. Allah ya ce wa qulu lahum, kuma ku faɗa musu, ku ce da su, ku faɗa musu qaulan ma'rufa, magana wacce take mai kyau. Malamai suka ce magana wacce take mai kyau huwal qaulul jamil, ita ce magana mai daɗi, alladhi laysa fihi mannun bima sara ilaihim, maganar da babu gori, babu goranta musu cikin ɗan abin da aka ɗauka aka ba su. Ina fata jama'a mun fahimta. Kaga ai magana mai kyau kenan, wani ga wannan ku yi haƙuri, ku yi haƙuri tunda ku ba ku da kaso, ga wannan a yi haƙuri, a wa wani addu'a Allah ya gafarta mashi. Ina fata mun fahimta. Wannan ayar malamai sun yi saɓani game da shin aya ce muhkama ko aya ce wacce aka shafe hukuncinta. Shin har yanzu wannan hukuncin na nan a sa'ad da aka tashi raba dukiyar mamaci, aka tashi raba gado, idan aka samu nau'in waɗannan mutane guda uku, ulul qurba da marayu da mabukata, shin wannan ayar hukuncinta na nan har yanzu a ɗauka a basu, a ‘yan musu daga cikin abin da yake ba su da gado a cikin shi? Malamai sai suka yi saɓani. Wasu suka ce an shafe hukuncin wannan aya, suka ce an shafe hukuncin ayar da ayatul mawarith, don haka sai ya zama ita ayar mansuha ce. Ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce yusikumullahu fi auladikum wa lakum nisfu ma taraka azwajukum, da ayar yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala, waɗannan malamai suka ce wannan ayar da muke karanta ta an shafe hukuncinta, waɗancan ayoyin su suka shafe hukuncin wannan ayar. An fahimta jama'a? Wasu malamai sai suka ce a wannan ayar tana nan muhkamatun ghairu mansukhatin, tana nan a yadda take, ana nan ana amfani da ita, ana aiki da ita, ba a shafe hukuncinta ba. Sai waɗannan malamai suka ba da amsa game da waccan fahimta ta farko, suka ce inda an shafe hukuncin wannan ayar, yoto ai waɗancan ayoyi da suke bayani game da rabon gado da kaso na kowa, to ai ana magana ne da waɗanda suke da rabo a cikin dukiyar mamaci, rabo na gado. Su kuma waɗannan da aka ce a ɗiba a basu, ai ba masu da rabo gaba ɗaya. Don haka da aka ce ai an raba, to waɗancan ayoyin ba zai yi su zama masu shafe hukuncin wannan ayar ba. Ina fata jama'a mun fahimta. Waɗancan ayoyi sun bayyana waɗanda suke da haƙƙi ne na gado a cikin dukiya. Su wannan ayar ita kuma tana bayyana wani hukunci ne daban, hukunci daban da wanda waɗancan ayoyin suke tattaunawa. Don haka waɗannan malamai suka ce wannan ayar gaskiya Aya ce muhkama, aya ce wacce ba a shafe hukuncinta ba, tana nan a yadda take, kuma ana nan ana aiki da ita ko a yau ko gobe ko a jibi ko gata. In aka tashi za a raba gadon wani, aka samu wasu sun halarci wurin daga cikin waɗanda ba su da kaso a wannan dukiya, to babu laifi a ɗiba a basu. Ina fata mun fahimta. Wannan ita ce fatawar sahabi Abdullahi dan Abbas. Haka al-Imam al-Bukhari ya ruwaici hadisi a cikin Sahihul Bukhari, a cikin kitabut tafsir, ƙarƙashin tafsirin suratul Nisa, aka ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa game da wannan ayar, ayar da Allah yake cewa wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Qala Ibnu Abbas ya ce hiya muhkama wa laysat bimansukha. Aya ce da take tana nan, hukuncin tana nan, ba a shafe ta ba. Ina fata da ma mun fahimta. To da wannan ne malamai kuma sai suka yi saɓani, saɓani na biyu. Idan wannan ayar hukuncin ta na nan, cewa idan an tashi rabon gado a ɗan ɗiba kaɗan, a ɗan yamma waɗanda suka zo wurin, waɗanda ba su da kaso na gado, idan ayar hukuncin ta na nan, to shin ɗiba a bayan wajibi ne ko mustahabbi ne? Ko in na ga dama na bayar, in ban ga dama ba na ƙi bayarwa, ma'ana jawaz, halal ne. Wannan ne ta sa a jiya, kamar yadda nake ta faɗa muku, Ibnu Jaririn ce ya tafi akan kaza, ikhtiyar na Ibnu Jarir. A nan Ibnu Jaririn sai ya tafi akan wata magana mai ban mamaki. Magana ce wacce ya yi ta, malamai suka yi intikadinta, suka ci gyaranta, don ka fahimci cewa wato a harka ta ilimi da harka ta addini da harka ta rayuwa, duk inda ka kai da ƙwarewa da iyawa, to sai an samu tuntuɓe game da kai. Ku kalli girman Ibnu Jaririn a ilimi na sunna alal umum da kuma ilimi na tafsiri alal khusus, amma malamai suka ci gyaran shi a nan. Shi da ya tashi sai ya ce abin da yake daidai yadda ayar take shine wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin. Idan aka samu dangi na kusa da marayu da mabukata suka halarci inda za a raba gado, Ibnu Jaririn sai ya fassara ya ce farzuquhum minhu, su waɗanda za a ba gadon a ɗauka a basu, ma'ana magada ke, a ɗauka a basu. Su kuma almasaki da alyatama, su kuma sai ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sai a faɗa musu magana mai daɗi, a ce wani to ku yi haƙuri, ku tafi, ba ku da rabo a nan, ba za a yi muku ba. Ina fata mun fahimta. Yanzu ku duba inda malamai suka ci gyaran shi, suka ce dan me zai raba bamiri ɗaya ga nau'in mutane guda uku, ulul qurba, al-yatama, al-masakin? Kaga nau'in mutane guda uku. A can ƙarshe Allah ya ce wa qulu lahum, wa qulu lahum, a ce da su susuwa ulul qurba wal yatama wal masakin. Ibnu Jaririn sai ya raba. Yanzu wannan rabawar da yi akwai mushkila in aka ce ma marji'u hadha ad-damir al-ghaib. In aka ce wa qulu lahum, a ce da su qawlan ma'rufa, magana mai daɗi, a ce su tafi ba su da kaso, ba za a yan musu ba. In aka ce ka raba damirin, ya za ka iya raba shi? Sai a ce marji'u dhamiri alaihim, marji na damir yana komawa da zuwa gare su gaba ɗaya, al'ulul qurba, yatama, almasakin. Ina fata mun fahimta. Wannan ta sa aka samu manyan malamai biyu, al-Imam Ibn Atiyyat al-Andalusi a cikin littafin shi Al-Bahr al-Muhit, tafsiri ne jama'a, ba Al-Bahr al-Muhit al-Thajjaj ba, sharhin Sahih Muslim ba wannan ba, Al-Bahr al-Muhit na al-Imam Ibn Hayyan al-Andalusi. Sannan sai al-Hafiz al-Mufassir al-Mu'arrikh Isma'il ibn Kathir al-Dimashqi a cikin tafsirin shi Tafsirul Qur'an al-Azim.
Waɗannan malaman sai suka ci gyaran Ibnu Jarir bin Tabari, suka yi intikadin shi, suka ce a wannan wato matafiyar da ya tafi a kanta na cewa ulul qurba su ne magada, al-yatama wal masakin su sai dai a ce da su wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Aka ce wannan tafsiri da Ibnu Jaririn ya tafi akai tafsiri ne marjuhi, tafsiri ne marjuhi. Abin da yake arraje shine ulul qurba mimman laysa biwarith wal yatama wal masakin, da su ake da aka ce farzuquhum minhu, a ɗan ƴan musu daga gado, a ɗan ƴan musu, a ɗiba a ɗan ba su haka. Kuma da su ake da ake cewa da aka ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, a faɗa musu magana mai daɗi, kada dan an ɗauka an ba su a yi musu gori ko a goranta musu. Ina fata an fahimta. To malamai sai suka yi saɓani na biyu, da Allah ya ce farzuquhum minhu, a ɗiba a ba su, umarni ne wannan ko ba umarni ba ne? Asali umarni a cikin nusus na Alƙur'ani da sunna yufidul wujub, yana nuni ne akan umarnin abin da aka buƙatu da ka tsayu da aikata shi wajibi ne, amran talaban aw nahyan, fi'lan aw tarkan, yana nuni akan wajibi ne. To shin wannan ɗiba a ba su ɗin shin dole ne? Shin wajibi ne? Kun mun fahimta jama'a? Shine malamai suke saɓani, suka ce halil amru fihi ala nadabi wal istihbab aw ala wujub. Shin wannan umarni da Allah ya yi da ya ce farzuquhum minhu, ku ɗiba ku ɗan ƴan musu ku ba su, shin umarni ne na mustahabbanci, an so ku yi haka akwai lada, in kun yi za ku samu falala, am ala wujub, ko a'a dole ne ma sai kun yi, in ba ku yi ba kuna da laifi? Wannan ne ta sa aka samu malamai irin su Mujahid da wasu daga cikin malamai suka ce hiya alal wujubi, suka ce dole ne ku magada ku ɗan ƴamma waɗanda suka halarci rabon gadon mamacinku, lallai ne ku ɗan ƴan musu. In ya bar dukiya mai yawa to a ɗiba a bayar, ɗan ba da 10,000, 50,000, a ɗan dubi wasu kayayyaki nashi da ya mutu ya bari, sai a ce to wani kai ɗauki rigar shi, wani kai to ɗauki kujerar shi, wani ɗauki kaza na shi, wani hulunan shi, to kai ka tafi da su. Da haka suka ce dole ne, suka ce wajibi ne. Ina fata mun fahimta. Wannan fatawa ita ce fatawar babban malami Ibn Hazmin, wato akan ta shi ma ya tafi, don ka san kam dama ai in ma bai tafi akan ta ba to in dai yayi fatawa game da haka to wannan fatawar zai tafi akan ta. Yace wajibi ne. Zahaba ila anna qawluhu ta'ala farzuquhum minhu, dhahaba Ibn Hazm ila al-wujub, ya tafi akan cewa hakan wajibi ne, ala anna al-waritha, cewa wajibi ne akan magada an yu'tiya hadhihi al-asnaf mimman la yarithu wal yatama wal masakin ma tabat bihi nafsuhu. Lallai ne kai magaji ko ku magada ku ɗiba daga wani abu na gado ku baiwa dangi na kusa daga cikin waɗanda ba su da haƙƙi na gado a cikin dukiyar mamaci, ku ɗiba ku ɗan samma marayu, a ɗan ƴan miskinai mabukata, a ɗan ƴan musu kaɗan haka, ba dole ba, wato ba da yawa ba, a ɗan ƴan musu kaɗan haka. Waɗannan malamai suka ce wajibi ne. Ina ba ta fahimta. Wa qala akharun, wasu kuwa malamai suka ce a'a, ai abin da ake nufi da farzuquhum minhu shine at'imuhum, a ɗan ciyar da su, ma'ana sun halarci rabon gado to a ɗanyo dahuwar abinci cikin dukiyar mamaci, a ɗan dafo shinkafa, a ɗan dafa wani abu haka, a ɗan yi soye-soye, sai a raba musu su ɗan ci abinci. Wannan fatawar, wannan fassarar an samo ta daga wasu daga cikin magabata, ai at'imuhum, ɗan ciyar da su. Wasu malamai suka ce a ɗan ɗiba a basu ko kayan abinci, a dafa musu abincin, ko a ɗebi kayan abinci a basu, ko a ɗebi wani daga cikin kayan mamaci a basu. Wa anna zalika ala sabilil istihbabi wan nadabi, suka ce amma fa in an yi haka za a yi ne ba a matsayin dole ba, a Matsayin mustahabbi, a matsayin ansu, a matsayin abu mai kyau, ba a matsayin wajibi ba. Ina fata mun fahimta. Wasu kuwa sai suka faɗi magana ta uku, suka ce a'a, abin iri biyu ne. Idan mamacin da ya rasu za a raba dukiyar shi gado, za a raba ta ga magada, ya bar dukiya mai yawa, to farzuquhum minhu. Idan ko ya bar dukiya yar kaɗan, to wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ina ba ta mun fahimta, ba dole ba ne. In ya bar dukiya mai yawa, to ku bayar alal wujubi. In ya bar dukiya yar kaɗan, 5,000, 10,000, to ba dole ba ne, sai dai ku ce da su, ku faɗa musu qawlan ma'rufa. Ina fata mun fahimta. To wanne ne ba wanne ne ba, wacce ce daidai? An fahimta. Malamai sai suka ce fatawar da ta ce umarnin ba na dole ba ne, umarni ne na mustahabbanci, suka ce wa hadal qawlu huwa al-mu'tamad. Wannan magana ita ce maganar da yafi kamata a jingina a gare ta, cewa farzuquhum minhu umarni ne, lakin dilalatuhu ala al-istihbabi. Ina fata mun fahimta. A ɗan yan musu ba dole ba, an so, mustahabbi, yana da kyau, abu ne mai kyau, ƙara danƙon zumunci, amma ba dole ba. Ina fata mun fahimta. Suka ce li annahu law kana ala alwujub, da a ce faɗin Allah da ya ce farzuquhum minhu da dole ne, da wajibi ne, laqtadastihqaqan fi tarikati wal musharakati fil mirath. To da sai ya zama su ma waɗannan suna da wani haƙƙi nasu na musamman kenan. Yadda magada za su tsaya su ce dole a ba mu, to su ma sai su tsaya su ce dole a ba mu kenan. Ko ba haka ba ne? Idan magada sun ce dole a ba mu, waɗanda suka tafi akan cewa dole a ba waɗanda ba magada ba, to sai a tambaye su a ce in magaji ya ce a bashi, ai an san abin da za a bashi, su waɗannan me za a ba su? Ko kun fahimta da kyau jama'a? Kaga abin da za a ba su majahuli. Kuma in kun lura, ai dukiya tana da kima, tana da muhimmanci. Wannan na daga cikin sirrin da ta sa Allah da kanshi ya jibinci kasa gado, bai bar ta a hannun wani ba, don akwai rikici jama'a. Na daga cikin sirrin da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa musulmi, ya haramta wa mutane su ci dukiyar junansu da barna da zalunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu ko ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. To in har dukiya tana da kima, dukiya tana da daraja, dukiya tana da muhimmancin da za ta kai Allah da kanshi tawallallahu qismataha bainal waratha, Allah da kanshi ya jibinci raba ta tsakanin magada, to dan me za a ce dole ne a baiwa wasu waɗanda ba su daga cikin magada wani abu da dukiyar gado? Kun mun fahimta da kyau jama'a? Don haka malamai suka ce wannan da a ce wajibi ne, to da sai ya zan su ma suna da wani haƙƙi na dole a cikin abin da aka mutu aka bari na dukiyar gado, da su ma sai ya zan suna da tarayya da magada wurin gado bijihatin majhulatin, ta fuskar da za ta zama ba a ma santa ba. Don in an san abin da wane zai ci gado tun da shi magaji ne, kai da ba magaji ba, kai da kake maraya, kai da kake fuqara almiskin, kai ba a san me za ka gada ba in an ce dole ne. Don haka malaman suka ce ba dole ba ne. In aka tafi akan dole, suka ce fa yufdi zalika ila tanazu'i wat taqatu, wannan sai ya kai ga jayayya, sai ya kai ga saɓani. Dan a sa'ad da magada za su tsayu sai an ba su nasu, to su ma za a samu wasu waɗanda ba su daga cikin magada su ce dole sai an ba su. Me zai faru? At-tanazu wat taqatu, saɓani da jayayya da fada da kaza da kaza. Yadda magaji in ba a bashi haƙƙin shi ba zai garzaya kotu. Kaga waɗanda suka ce wajibi ne, kai ma in ba a baka ba sai ka tafi kotu ke. Kaga ko shakka babu a cikin wannan fatawar, wato asalin akwai abin da yake wato asalin wato tafiya ya zuwa ga abin da yake ba shine mafi rinjaye ba. Wannan tarjihi ku je ku karanta shi a cikin Fathul Bari, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, a juz'i na 8, A shafi na 90 zuwa 91 haka aka ɗan takaito ta da tasarruf, ma'ana an ɗan caccanza wasu kalmomi, tunda amana ce ta ilimi ko? An ɗan caccanza haka don in ka karanta ka iya ganin kalmomin sun ɗan sha bambam. A taƙaice ne ake yi. Wannan ayar tana ƙunshe da fa'ida kamar yadda na faɗi a ɗazu. Fa'idar ita ce ayar ta ƙunshi kyautata wa mutane, wato fafil ayati aljam'u bainal ihsanil qawli wal fi'li. Wannan aya a cikinta za mu tsinkayi cewa wajibi ne musulmi su zama masu kyautata wa junansu. Ka kyautata wa ɗan uwanka na jini wanda kuka yi tarayya a wurin gado, ka kyautata wa ɗan uwanka wanda kuka yi tarayya ta fuskar ɗan uwantaka, ko da yake ba ku yi tarayya ta fuskar gado ba. Ka kyautata wa marayu, ka kyautata wa mabukata almasaki, wato ka kyautata musu. Ina muka fahimci haka a cikin ayar? Kaga a cikin ayar Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana kyautatawar nau'i biyu: kyautatawa alƙauli, wato ta fuskar zance, ta fuskar magana, wato kada a munana musu, kada ka zage su, kada ka aibanta su, kada ka yi gulmar su, kada ka ci naman su, kada ka zage su, kada ka kaskantar da su, kada ka yi musu abin da zai cutar da su da baka. To sannan a aikace ka kyautata musu. Ma'anar kyautatawa a aikace shine faɗin Allah da ya ce farzuquhum minhu, kaga a ɗauka a bayar, ai kyautatawa ne. To sannan kyautatawa da zance da faɗi, wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ina fata jama'a mun fahimta. Kaga abin da ayar nan ta faɗakar da mu musulmi ke. To amma kaga wani dalili ne, wace hikima ce ke cikin wannan faɗakarwar? Shine saboda su da dama al'amarin da ya shafi gado zaka ga akwai musu da jayayya su da dama a cikin shi. Yana da wuyan gaske a raba gado ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, baka ji biyu daga cikin biyar ɗin nan sun karke da rikici a kotu ba. Yana da wuyan gaske, yana da wuyan gaske. Wannan na daga cikin hikimar da ta sa, wallahu alam, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci waɗanda suke magada da su kyautatawa 'yan uwansu, su kyautatawa mabukata da marayu, kyautatawa ta baka, kyautatawa a aikace. Ina fata da mun fahimta. Kaga wannan kyautatawa ita ce za ta sababar da jituwa, ita za ta sababar da ƙauna da soyayyar juna da jin juna a rai da munasara, taimakon juna da kyautatawa juna a tsakanin musulmi, ba tare da kaga jayayya da faɗa yana faruwa a tsakaninsu ba. Don haka wannan ayar tana faɗakar da mu musulmi alal umum mu zama masu kyautatawa juna. Jama'a, ka sani kyautatawa umarni ne daga cikin umarni, command ne daga cikin commandments waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe alƙawali da Banu Isra'ila aka yi. Wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wal masakin wa qulu lin nasi husna, wa qulu lin nasi husna, wa qulu lin nasi husna. Wannan kyautatawar tana daga cikin abin da ke ƙara kyautata alaƙar zumunci da ƙauna da soyayya a tsakanin mutane. Don haka musulmi mu zama masu kyautatawa 'yan uwanmu, mu zama masu kyautatawa 'yan uwanmu musulmi, mu zama masu kyautatawa 'yan uwanmu mutane 'yan adam, mu zama masu kyautatawa ga dukkanin halittun Allah. Don akwai kyautatawa tsakaninka da 'yan uwanka musulmi, akwai kyautatawa tsakaninka da jinsinka, wato mutane, musulmi ne ko ba musulmi ba. Sannan akwai kyautatawa tsakaninka da halittun Allah Maɗaukakin sarki, wato waɗanda ma ba mutane ba, ka kyautata musu. Sannan nan abu ne, hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wata mata ta shiga wuta ta sanadin wata kyanwa, wata musa, ta hana ta abinci kuma ta hana ta ta tafi ta nemi abinci da kanta, haka ta mutu da yunwa.
Kaga wannan ba kyautatawa ba ne, munanawa ne. Annabi ya ce ya ga wannan matar a wuta. Sannan hadithi ingantacce a cikin Sahih Muslim, Annabi yana ba da labarin wata karuwa daga cikin karuwan Banu Isra'il. Ta dawo daga karuwanci, sai ta tarar da wata buɗaɗɗiyar rijiya, rakiyatu, a gefenta ga wani kare, ya kulu thara min al'atash, yana cin ƙasa saboda tsananin ƙishirwa. Wannan karuwa sai ta cire gyalanta. Annabi ya ce fa naza'at muqaha, sai ta cire takalminta, wannan takalmi mai kwalobo a ciki, ta ƙulla shi da gyalanta, ta saka, ta ɗebo ruwa, ta riƙa shayar da wannan karen. Annabi ya ce fa shakara Allahu laha, Allah sai ya yaba mata, ya gode mata. Ku ji karuwa, wa ta shayar? Kare. Kyautata mishi ta. Annabi sai ya ce Allah sai ya gode mata, sannan Allah ya yafe mata, ya saka ta a aljanna. Me yasa ne mu musulmi ba mu iya kyautata wa ƴan uwanmu, ƴan uwanmu na jini? Ƴan uwanka na jini, ko ba Ahlus sunna ba ne, wallahi ka kyautata musu. Ko ba ƴan salafiya ba ne, ka kyautata musu. Ko ba musulmi ba ne, ka kyautata musu. Ko kafirai ne, ko maguzawa ne, ko mushrikai ne, ko suna bautar gunki, ka kyautata musu. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana nan a cikin Bukhari. Umar ya ga wata riga alkyabba ana sai da ita, sai ya ce da Annabi, ya manzon Allah, da ka riki wannan rigar ka riƙa sa ta in ka yi baƙi haka, in za ka tarbi mutane, in za ka yi huɗuba, in za ka je juma'a, ka riƙa sa ta haka, riga ce mai kyau. Annabi sai ya ce inna ma yalbasu hada man la khalaqa lahu fil akhirah. Wanda ke sanya wannan rigar shine wanda bai da rabo a lahira. Umar sai ya ja da bai, sai ya shiru, shikenan. Can an samu wata ganima ta yaƙi, ciki sai aka samu irin waɗannan kayan. Annabi sai ya aiko wa Sayyidina Umar, ya aika mishi ita, ce aje a ba Umar. Ana ba Umar, Umar sai ya taho da ma'ana sai ya bar duk abin da yake a gida, ya riƙe rigar, ya taho a guje wurin Annabi, ya ce ya manzon Allah, na ce lawitta khafta kaza kaza kaza, ka ce min kaza, inna ma yalbasu hadha man la khalaqa lahu fil akhirah, ta ya za a yi ka aiko min wannan ya manzon Allah? Annabi sai ya ce ai ba na baka ita ba ne dan ka sa, na baka ita ne dan ka yi kyauta da ita ka sada zumunci. Aka ce sai Umar ya aika da wannan riga ya zuwa ga wani ɗan uwan shi mushriki a Makka. Me wannan jama'a? Kyautatawa. Waye kyautatawa? Mushriki. Mushriki. Me yasa ne Ahlus sunna, ƴan uwansu Ahlus sunna ba su iya kyautata musu? Al-ihsanul qawli wal fi'li. Ahlus sunna salafiyya, anya waɗancan da kun ji su ne salaf jama'a. Al-ihsanul qawli wal fi'li. To sannan ka kyautata wa ƴan uwanka musulmi, sannan ƴan uwanka danginka ka kyautata musu. Fara daga kan iyayenka, mahaifiyarka da mahaifinka. Ko alheri za ka yi wa wasu, ka fara yi wa ‘yan uwanka na jini. Fara yi wa iyalinka a gida, sannan yi wa wasu a waje. Mun karanta a cikin Suratul Baqara, yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin, alkhairu a nan almal, sai ya ce ne falil walidaini, kaji iyayenka ka fara da su, wal aqrabin wal yatama wal masakin, kaji abin a bisa mataki. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarun anfaqtahu fi sabilillah, wa dinarun anfaqtahu tasaddaqta bihi ala miskinin, wa dinarun kaza, wa dinarun anfaqtahu ala ahlik. Annabi ya ce a'zamuha ajra, wanda yafi girman lada shine allazi anfaqtahu ala ahlik. Ka fara kyautatawa na kusa da kai, na kusa da kai su ga alherinka, su ga nagartarka, su ga kyawawan halayyarka da ɗabi'arka. ‘Yan uwanka, to sannan tafi ‘yan uwanka musulmi, to sannan abokan aikinka musulmi da waɗanda ba musulmi ba, a wata ma'aikata, a wani wuri, a Wani kamfani, a wata makaranta, a wani wuri, ko ma a ina ne, ka kyautata musu. To sannan ka kyautata wa dukkanin halittun Allah Maɗaukakin sarki. A cikin hadisi Annabi yake cewa man la yarham la yurham. Duk wanda bai jin kan wani, bai tausayin wasu, to shi ma ba za a ji tausayin shi ba. A cikin hadisi wani sahabi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar wasu daga cikin jikokin shi, Alhassan ko Husaini ko Usama. Annabi yana ɗaukar shi, yana rungumar shi, yana wasa da shi, yana sumbantar shi. Mutumin sai ya riƙa kallon Annabi yana mamaki. Sai ce da Annabi, inna li asharatun, ina da 'ya'ya 10 irin waɗannan, ma qabbaltu wahidan min, ban taɓa sumbantar wani daga cikinsu ba. Ma'ana in ya shigo gida shi boss ne kawai, dai a gyaran murya ko a daki ƙofa da ƙarfi, in kowa ya firgita sai kowa ya mutu. Fuska yake, baya sakin fuska, baya kaza, baya kaza. Annabi zai ce da shi, to man la yarham la yurham, wanda bai jin kai to ba za a ji kan shi ba. Annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji kan waɗanda ke ƙasa. Waɗanda ke ƙasa akwai musulmi, akwai mutane ‘yan adam, akwai dabbobi. Wannan shine musulunci, jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Nan ne ya kamata mu kwana, a yi haƙuri sai gobe in Allah ya kai mu, sai mu tashi aya ta gaba, aya ta 9: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Da wannan nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.